Idan kwakwalwarka ta mutu ko komai ba ka iya yi, sai dai abin da wani sai ka kwaikwaye shi. Da za ka samu na kirkin, to shi ma na kirkin tare kwakwalwarku ta mutu. Sai zama yanzu activities na Kiristoci Musulmi suke arowa ɓangaren addini. Saboda haka aka kafa NASFAT. NASFAT is a complete reflection na Christianity but into Islam. Duk abin da Kiristoci suke shine NASFAT ta zo tana yi. Wane ne ma ya kirkiro tunanin shawarar consulting akan a kafa NASFAT? Ba Yahude ne. Yarba suka je suka kai kuka a kasashensu, ranakun Lahadi da Asabar yaransu suna zuwa coci, sun rasa ya za su. Tunda 'yan boko ne su, ba su san cewa malamai na Musulunci suna da ilimi na research ba. Kuma ya za su yi su sani? Wani malami ne aka gan shi da ilimin research? Kowanne matacce ne. In dai kana da matsala, za ka zo wurin alfa, zai maka addu'a, zai rubuta maka, zai ce taɓa wannan, sa hannunka a nan, cire hularka, dangwala goshinka a nan. In research ya tashi, za a zo wurin alfa? Ba za a zo ba. Saboda haka sai suka gane cewa Yahuda su suke da research tools, su suke da research methodology. Sai suka tafi wurin wani Bayahudi, mutumin ƙasar Ingila. Suka ce suna son ya amfani da research methodology da tools, ya carrying out research successfully, ya gano musu wacce matsala ta sa 'ya'yansu ke tafiya coci, me yasa 'ya'yansu suke son auren kafirai. Kana liman, sai 'yarka ta ce tana so ta auri Kirista, kuma kowa ya goyi bayanta. Me yasa haka? Koke jama'a, bulky research ne. Ina nan zan fito muku da shi, yana na a makarantar nan, lokaci ne kawai insha Allah. Katon research haka aka suka yi. Ya je zauna ya zayyana musu duka, ya zayyana musu, ya zayyana musu, ya zayyana musu. Masallatanku sun mutu, babu activities a cikin masallatanku, ba ku da weekly activities, ba ku da evening, ba ku da kaza, ba ku da na 'yan mata, ba ku da na samari, ba ku da brigade kaza, ba ku da parade kaza, ba a yi wa 'yan mata kaza, 'yan matanku suna duka. Ya kawo lapses. Sai ce to ga shawara as follows: dole ne za ku yi kaza irin yadda Kiristoci suka yi, don shi ma sai yana kawo hujja, shi ma addinin Christianity ba haka yake ba. Amma lokacin da Kiristoci suka ga 'ya'yansu suna gudu daga churches, shine sai suka yi introducing waɗannan. Shine duk wani abu, duk wani facility, duk wani faculty, duk wani department, duk wani abu da ake da shi a coci da Christendom, sai tattara sai kawo musu. Shine suka ɗauka. To za ku rinka yin irin yadda Kiristoci suke addu'a, kar ku rinka yin irin na Musulmi. Shi yasa mutane psychologically suna zama defeated. Ka zo wurin alfa, "Alfa, a yi mini addu'a, yata ba ta da miji." Sai alfa ya zo ya rubuta rubutu, yana zubar da yawu shi kan shi, ya ce to gashi ta sha. Ita kuma daga Ingila take, sai ta ce, "Kai mama, ba zan wannan na shi kan wannan yawu na zuba a bakin shi, za ta sha. To a yi addu'a." Alfa zai ce to sallu ala nabiyil kari, yana zubar da yawu haka shi ke hai. To in aka je wurin pastor, pastor sai ce wa da